Karsashi, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda shi ko Isman tun shigowar kiran goggo ya tashe shi daga daddaɗan bacci da yake yi ya faɗa bathroom. Fitowarsa kenan daure da tawul a ƙugunsa, wani kiran Ummi ke kuma shigowa. Ya ɗaga kiran tare da gaishe ta, ta ce, "Usman, kana ina?" Ya ce, "Ina gida, Ummi." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Suna na Sadiq Namiji One, shugaban bare bare na duniya baki ɗaya. Taware gaya muku ko? Ai kuma kun sani ko? A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na sanar da ku yanzu, yanzu kuma za mu sake ɗaurawa ba tare da an ce na ce ba. "Usman, kana ji na ko?" Ya ce, "Eh, ina ji, kana ina?" "Ina gida, Ummi." "Gida kuma?" Ta yi tambayar da fuskar mamaki, ce, "Eh." Ta ce, "To goggonku tana nan tana neman ka, ita ma tana gidan." Sauke wayar yayi yana ɗan lumshe idanuwansa don har yanzu yana ɗan jin zazzaɓi ba kaɗan ba. Kana ya shirya cikin wata tattausar jallabiya a shefeshe jikinsa da wasu turaruka masu daɗin ƙamshi. Har izuwa wannan lokacin yana jin kansa cikin wani irin farin ciki na musamman wanda shi kanshi ya kasa tantance farin cikin na menene. Ya fito fuskarsa ɗauke da wani irin yalwatacciyar annuri. A falon sama suka yi kicibus da Goggo Larai da ta haura sama yanzu don Ummin ta shaida mata yana gidan. Yana ganin ta yi murmushi tare da faɗin, "Barka da shigowa, barka da safiya, Goggo." Fuska ta ɗaya ta ce, "Dama kana cikin gidan nan? Tukunna ma kai kuturu ne? Baka da hannun iya jinya ta matarka da illata ka kuma iya illata ta? Kai buƙatar ka ya biya, in ya so in ta mutu ma ta mutu ko saboda mugunta. Ka dubi yadda kai wa yarinyar nan. Ko tashi ta gagara, ga zazzaɓi mai zafi tare da ita. Wani irin rashin imani ne wannan? Babu ko tausayawa. Yarinya zuwa jiya jiya, idan ma ba za ka iya jinkirta mata ba, to ya kamata ma kuwa ka sako tausayi a ciki. Babu ko tausayi, kai wa yarinya illa irin haka. Ai dai kan ka bari ma ɗan biki su gama watsewa ma tukan. In ma abun nan ba kashe ta kake da niyan yi kenan ko?" Ya faɗa. In har ma abun ya kashe ni kenan. Ya faɗa a hankali. Unguna kamar kunyar banza, inda yana kisa da ya kashe dubbanka. Kaɗan kaɗan ɗaga mata ƙafa na kwanaki kaɗan ne, shine abu mai wanda har zaka ce inda ya kashe ka. Sauran kwanakin da kai babu ita fa. Shi duk baka mutu ba, sai wannan ne zaka ce wai inda kai ka mutu fa. Ai dai kan ka sako tausayi a cikin lamarin ko? Ka kwaɗa wa yarinya ƙarfi, ka gwada mata ƙarfi, kana ta yin abu da ƙarfi ƙarfi. To ga sirkanka nan can a ƙasa tare muke da su. Bayan abun nan nashi ya sosa dan ma bai yi zaton ma za ta ji maganar ba, ya ce, "I am sorry, Goggo." "Ba haƙuri nake buƙata ba, wuce mu je ka kirawo likita ya duba ta. Kirawo likita yanzu yanzun nan." Fuska ya ɗan haɗe, shi ma fa ba lafiyan nan ne yake da shi ba, ta wani damu sai an kirawo likita ya duba ta. A gurin ya kira likita. Dr. J ne ya shaida masa gashi ya turo wata likita mace abokiyar aikinsa, ga ta ƙofar gidansu, Ummi ce ma ta kirawo sa ta yi masa bayani, shine ya turo macen. Isman ya ce, "Okay, to ta shigo." Gwaggo na gaba, shi na baya, suka sauko ƙasa. Ba yabo ba fallasa ya gaida su Umma Habiba, kansa a ƙasa cike da jin kunya. Dr. Maryam ta shigo bayan sun gaisa, kana Gwaggo ta kasa ta sa ƙeyarsa suka nufi ɗakin Sidra a tare. Sidra na kwance akan gado ta dukunkune cikin blanket. Bayan Anti Rashida ta taimaka mata ta yi sallah, ta saka mata doguwar riga mara nauyi iyakar ta gwiwa. Anti Rashida na tsaye gabanta tana ta faman lallaɓa ta. Kanta tashi ta ɗan taɓa wani abu, ko da ma ruwan ti ne, ga abinci har kala uku da Ummin ta aiko da direba Yusra da shi akan a kawo, ta ƙi cin komai. Yana shiga ɗakin idanuwansa ya sarƙafu da juna. Sidra ta janye idanuwanta tare da rumtse idanuwa da ƙarfi, wani irin bala'in tsoron sa haɗe da tsanarsa suka lulluɓe ta. Kansa a ƙasa ya gaida Anti Rashida ta amsa. Sai a lokacin Anti Rashida ta yi masa kallon tsaf. Kai ta jinjina a ƙasar ranta ta ce, "Lallai ɗiyar albarka, kin ji ta maza, wannan zabgegen haka, sai dai kuma kin yi dace dan miji ne na nuna wa sa'a." Ganin likitar ta matso za ta fara gudanar da aikin ta, Goggo Larai da Anti Rashida suka fita tare da ja musu ƙofa. Bayan Goggo Larai ta ce masa ya tsaya ko da abun da likita za ta buƙata ya tsaya a wurin. Dokta ta dubi Sidra da idanuwanta ke rumtse har a lokacin ta ce, "Sannu ko? Sannu kin ji?"
A hankali ta buɗe idanuwanta tare da gyaɗa mata kai. Dan buɗe kafafuwanki kaɗan mu gani, cewar likita tana kunna torchlight na wayarta. Ganin Sidra ta yi shiru bata motsa ba, sai ta ɗan kalli gefen da Esman yake tsaye, gaba ɗaya hankalinsa na nan akan waya. Sai siririn tsaki da yake ɗan ja akai-akai, ya rasa dalilin da yasa Goggo ta masa dole sai ya tsaya a wurin ba tare da ya bar wurin ba. A hankali ta kuma ce mata, gyara ki ɗan buɗa mu gani kin ji. Ta yi magana tana ɗan jan blanket ɗin da ke rufe a jikinta, da ɗan ta ɗan ɗago shi ta ƙasa, ta kuma tsaya ta gabanta ba tare da ta buɗe blanket ɗin ba. Ta ɗan sunkuya ta hasko ƙasanta. Kai ta jinjina kana ta ɗan gyara ta rufe ta. Cikin yin ƙasa da murya sosai dokta ta ce, yanzu kin yi amfani da wani magani ne ko? Kai ta gyaɗa mata alamar eh, ta ce wani iri? Kai ta girgiza a hankali ta ce ban san sunan shi ba. ‘Yan uwanki ne suka yi miki amfani da shi ko? Kai ta gyaɗa a hankali. Ok, ki ci gaba da amfani da shi, yana da kyau sosai, zaki warke da wuri kin ji? Kai ta gyaɗa ta ɗan saci kallon inda Esman ɗin yake, bayan ma baya kallon su, idanuwansa yana nan akan wayansa, hankalinsa kwance tamkar ma ba wani abu ake a wurin ba. Jin jikinta ya ɗan yi zafi sosai, ta yi mata allura tare da bata magunguna, kana ta ce ta ci gaba da shiga ruwan zafi akai-akai, sannan ta ce wannan maganin da aka yi mata amfani da shi ɗazu to ta ci gaba da amfani da shi domin yana da matuƙar kyau. Ta dubi Esman da ya kicin kicin da fuska ta ce yallaɓai an gama, please akwai raunuka a kiyaye don Allah kaji. Kai kawai ya jinjina ba tare da ya yi magana ba, a ƙasar ransa kuwa cewa yake ba ita ta jawa kanta ba, ba ta iya rashin kunya da tsiwa da gautsin baki ba. Da ta natsu ta tsaya guri guda na yi abin da zan yi, ai da bata ji makanta ciwo ba, babu abin da zai same ta, haka za a yi a gama ba tare da ta ji komai ba. Da ta natsu ta tsaya guri guda na yi abin da zan yi, da bata ji makanta ciwo ba. Ya wani ɗaga kafaɗa alaman shi babu ruwan shi. Dokta ta yi sallama ta fita, tana fita Sidra ta lumtse idanuwanta, san ma ba ta son ganinsa, ta tsane shi kwata-kwata, ba ta ƙaunarsa. Ya rushe mata duk wani burinta. Shikenan burinsa shi kan ya cika, ya raba ta da abu mafi girma da daraja a rayuwarta, wacce ta yi burin mallakawa Kamal ɗinta. Ta biya tukuicin ƙauna da soyayya da yake yi mata ta hanyar mallaka masa budurci, shine burinta. Wasu siraran hawaye ne suka gangaro daga cikin lumtsatsun idanuwa, ta ja blanket ɗin ta rufe kanta a ciki. Esman ya ɗan kalli inda take, ganin ta shigar da kanta cikin bargo, a hankali ya tako bakin gado. Kana ya saka hannuwansa ya yaye bargon duka. Tana jin sa bata yi magana ba, ta kuma buɗe idanuwanta tana jin yadda idanuwansa yake yawo a jikinta. Sosai ya kafe nonuwanta da ido wanda suke cikin rigar shimi mai ɗan abun nan bereziya, mai ɗan gidan bereziya haka. Yadda take kwance da gefe ya baiwa ababen ƙirjin nata damar fitowa sosai. Suka kama kumburowa sama kamar ma wanda aka hura balon-balon, haka suke suka cicciko tip-tip gwanin ban sha'awa. Farare sol masu ɗauke da pink nipples. Kwalliyar bakin letsin gidan Brazilian ɗin rigar ya ɗan ƙawata su sosai ba kaɗan ba. A hankali ya sauke idanuwansa kansu ya shafo su su duka. Da sauri ta janye hannuwansa tare da juya masa baya. Ya salam, wani irin motsawa abun nan nashi a lokacin yadda ta yi juyi ya yi bala'in tafiya da natsuwarsa. Mazaunanta suka ba da wasu kala wacce ta yi abun nan ba kaɗan ba. Har hannuwansa na rawa ya sauke kan mazaunan nata, ya wani shafo su tare da girgiza kai. Oh my God, ya furta, jin wani irin laushi kamar auduga. Cikin hanzari ya kai ɗaya hannuwan nashi ya damƙe abar tasa da ya miƙe yana wani irin zillo a cikin wando. Hannunsa ta bige kana ta matsa can kuryar gado tana aika masa harara, sannan ta ja bargo ta kuma rufe jikinta duka har ma da kanta. Ido ya lumshe tare da furzar da iska, kana ya ja kafafuwansa da suke shirin gagaran ɗaukansa. Ya bi ta ƙofar baya na cikin ɗakin wanda shi kaɗai ya san inda ƙofar yake, ya fita ya shiga mota ya bar gidan gaba ɗaya. Ganin shiru-shiru bai fito bai sa Goggo shigowa ɗakin, can ta hango Sidra na bacci shi ko baya nan. Dudduba shi ta shiga yi tana faɗin, to yaushe ya fita? Ina zaune ban ga fitarsa ba, ja'irin yaro. Zaka dawo ka same ni ne. Sidra ta sha bacci ba ita ta farka ba sai la'asar, dama yaya Sidra da bacci bare kuma sarki ya aiko. Ga ciwo ga kuma alluran bacci da aka mata domin ta samu hutu. Da sauri ta yunkura tana ƙoƙarin tashi ganin Nasiba a kusa da ita. Nasiba ta ce, iya a hankali Sidra, sannu kinji, tashi sannu kinji. Ta miƙe a hankali ta zauna jingine da jikin gado, kana ta ce, yaushe kika zo Nasiba? Muktar ya hana ki zuwa jiya ko? Wallahi ban san komai ba, ni Kamal nake so.
Kai Nasiba ta girgiza ta ce, ban jima da zuwa ba. Muktar bai isa ya hana ni zuwa bikinki ba, dan yana abokin abokantaka da Kamal. Tare ganmu ni da ke, ke na fara sani kafin shi. Jiya dai bana jin daɗin jikina ne, kin san ma ciki idan ya tsufa sai a hankali. Hannunta Sidira ta riƙe ta ce, Nasiba, ina son Kamal, ki faɗa masa ba zan taɓa daina son shi ba. Da sauri ta rufe mata baki da tafin hannuwa ta ce, Sidira, ki rufa min asiri kada mijinki ya ji ya sa a ɗaure ni. Wani so da wani ƙauna, duk wani so da kike wa da ƙauna da kike wa Kamal duk da daga baya ne, ya riga da yanzu ya wuce, kin ji? Ki rungumi ƙaddarar ki kawai, kamar yadda shi ma zai rungumi nashi ƙaddarar. Zai ita ce ƙaddararsa dan ita aka ɗaura musu aure da ita jiya. Ki yi haƙuri Sidira, ki zaman auren ki, kin ji? Tunda mai afkuwa ta riga da ta afku kam, ai yanzu sai dai ki haƙuri kawai. Ido ta rumtse da ƙarfi tana jin wani irin zafi da zuciyarta take mata wanda ba za ta iya misalta yadda take ji ba. Mugu azzalumi, fyaɗe min, ba ki ga kalan wulakancin da ya min ba. Ko tafiya ba na iya yi da kyau. Sai ga hawaye shar ya zubo a idanuwanta. Ta dada kankame hannuwan Nasiba cikin muryar kuka mara sauti ta ce, wallahi Nasiba, kashe ni ne kawai bai yi ba. Wallahi na tabbata ko lokacin da Muktar ya yi miki fyaɗe bai yi miki irin wulakancin da mutumin nan ya yi min ba. Cikin matuƙar tausayawa Nasiba ta shiga rarrashinta tana faɗin, ba fyaɗe ya miki ba. Ko kin mance shi ɗin mijinki ne. Ki haƙuri, insha Allahu ko komai zai wuce, zai zama tarihi, amma sai kin yi haƙuri kin daure, kin ji? Hawaye ta kuma sharewa masu zafi kana ta ce, Ta ciza labba kawai ta yi shiru. Mugu mai son kai, mai son kanshi kawai. Ya sani amma ba komai za mu zuba, za mu ba damuwa, ba komai za mu zuba ni da shi a cikin gidan nan zai gani. Sidira, ki bi komai a hankali, ki yi haƙuri don Allah, kin ji? Za ta kuma yin magana Anti Rashida ta shigo ta dube su tana faɗin, ashe kin farka dama? To tashi ki zo. Tashi. Taho, taho mu je zuwa. Zan zuba miki ruwan sanyi. Mai ɗan wanda na zuba miki ɗazun ya ɗan huce a bathroom. Tashi, zo, zo mu je ki shiga. Ta sauko akan gado, Anti Rashida ta taimaka mata suka shiga bayi a tare. Sosai ta ƙara gasa ta, ita kanta yanzu ta ji daɗin jikinta fiye da na ɗazu, domin yanzu da aka ce mata na sanyi amma da ta shiga ta ji akwai zafi. Don ko tafiyar ma ya sauya, zazzaɓi ma kuma ya sauka, yanzu babu zazzaɓi. Da kanta ta fito daga bayin ba tare da Anti Rashida ta riƙe ta ko kuma ta taimaka mata wurin tafiya ba. Da kanta ma ta yi tafiya da kanta da kanta. Nasiba tana yi mata sallama ta ce za ta je gida, yamma ya fara, ta fara jin zazzaɓi yana saukar mata. Anti Rashida ta ce dama idan ciki ya tsufa haka sai a hankali, ta je gida ta huta kam tuku. Kuma ta rage fita da yawa yanzu, duk abin da za ta yi ta rinƙa yin shi a cikin gida, ko da ɗan zirga-zirga ɗin ne ma to ta dinga yi a cikin gida, banda maganan tafiya mai nisa. Bayan Sidira ta sa kaya, ta sa an yi mata farfesun kaza da ya ji kayan ƙamshi da yaji sai tururi yake. Anti Rashida ta miƙa mata, tana ci tana share gumi. Tana gama ci Anti Rashida ta miƙa mata wani haɗin magani a kwaf da ya ji mara ya ji madarar ruwa, ta ce karɓi ki ƙara da wannan, kin ji? Ido ta waro ta ce a'a anti, ni ba zan kuma shan wani abu ba. Da a gidan Kamal nake da komai ma zan iya sha, amma wallahi wannan mugu kashe ni zai. Yanzu shikenan an raba ni da Kamal kenan. Nan da nan idanuwanta suka ƙara kawo ruwa. Anti Rashida ta ɓata fuska ta ce kul, kar na sake jin sunan Kamal a bakinki idan ba so kike ki gamu da fushin Ubangiji ba. Ke fa yanzu matar wani ce. Ba wani dalilin da zai sa ki rinka kiran wani a gidan wani. Ki kalli Esman, ki kalli Kamal, ke kin ma san ma ko da wasa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Esman ya fi shi komai da komai, dukiya, kyau, tsari da zubin halitta irin na jarumai, zaratan maza masu ji da kansu. Kin san waye Esman kuwa? Wanda kowa ke rububinsa, maza da mata. Don haka ki kula, Allah ya baki dama, kada ki sake damar ta kubuce miki. Kuma ina mai tabbatar miki da tunda da ya lashi zumarki shi da sanin samun natsuwa kuwa hayatan hayatan. Ta yi dariya tare da girgiza kai ta ce ainihin budurci ne ya haɗu da haɗi na musamman irin nawa. Ina mai tabbatar miki sai kin maida shi tamkar raƙumi da akala. Karɓi maza ki sha, kin ji? Ki sha, kin ji? Ƴancin ki yana nan a hannunki, karɓi ki sha. Ido na komawa Zaria, idan na koma Zaria zan aiko miki da wasu haɗin ki Ki ajiye su, ki riƙa amfani da su. Zan kuma faɗa miki wasu sirrika na musamman ba tare da kowa ya sani ba, kin ji? A cikin kayayyakin amfanin mu na yau da kullum ma akwai wanda zaki rinƙa amfani da su, zan sanar da ke, kin ji? Sannan kuma ga magani can na ajiye miki wanda zaki riƙa tafasawa kina zama a cikin ruwa. Duk lokacin da kika tafasa ki ci gaba da tafasa shi kina zama a cikin shi, zaki ba da labari. Baki ta turo, ita fa duk wannan zuzuta shi da mutane ke yi fa Kamal ya fiye mata shi sau 100,000. Domin ita ba ta ƙaunar shi ko kaɗan. To ma in ma banda Anti Rashida sai kuma ta kuma barinsa ya kusance ta, ya kuma yi mata wulaƙanci. Kawai tana zaune bata san abin da take ba kenan da za ta iya bashi dama har da zai ƙara yi mata irin wulaƙancin da ya mata a baya. Babu wannan dalili. Ina hakan ba zai sake faruwa ba. Ta karɓi kwaf ɗin tana juya shi a hannuwanta. Sai da Anti Rashida ta ce ta sha yanzu, ta bata kofi kafin nan ta kafa kanta ta shanye. Da sauri Yusra da Hafsa suka shigo. Hafsat na faɗin, wai sai ka ce Sidra ta zama wata shugaban ƙasa, ana ta hana mutane ganin ta. Tun safe muna gidan nan amma an hana mu shigowa mu ganki. Anti Rashida ta harare ta ce, shugaban ƙasar ce a gidanta yi. Ba gidanta kuka zo ba? Ba dole ma abun da aka ga dama za a yi ba? To Allah ba wa kowa nashi fadar, tunda dai ita ga nata. Cewar Yusra tana murmushi. Amin, ku je ku nemi naku, haka kawai ba ta jin daɗi za ku shigo ku dame ta. Kowa ya je nemi fadarsa. Kai anti, mu ma dai kan zaki zo mana fadanci nan wata rana. Yanzu dai kan a bani waya tun da dai an hana ni tafiya yau. A bani wayata. A ɓangaren Esman kuwa gidan Ummi ya je, direct side ɗinsa na gidan ya wuce. Ba tare da Ummin ta san da shigowarsa cikin gida ba. Yana shiga ba da jimawa ba ya kira wayar Yusra. Tana zaune a falo da su Umma Bishira, ta ɗaga kira tare da sallama. Ba tare da ya amsa sallamar ba ya ce, ba nan sun tafi ne? A hankali ta ce a'a. Dan gajeren tsaki ya ce, idan sun tafi ki faɗa min. Ta ce to. Iska ya furzar tare da miƙewa tsaye yana wani irin mammatse ido ya shiga bathroom yana gyara zaman abarsa da ta kumburo ta miƙe cikin wando. Ba a fi awa da kira ya yi wa Yusra ba ya ƙara kiranta. Cikin faɗa ya ce, ba na ce in sun tafi ki faɗa min ba? Ya Isman, ba su tafi ba fa. Kashewar ya yi tare da faɗin, oh God. Ya zari makullin motar sai ya bar gidan a lokacin. Har yamma su Gwaggwalare suna gidan, sai dab da magariba suka fara shirin tafiya. Kafin nan sai da Anti Rashida ta sata ta gasa jikinta ba kaɗan ba da ruwan zafi. Ta daɗa haɗa mata abubuwa da dama da za su tafi. Sidira ita ma cewa ta yi za ta tafi, sai da gwaggon ta yi mata da gaske kafin ta haƙura suka tafi. Suna fita ta kulle ƙofar ɗakin, ta koma bakin gado ta zauna ta rabka uban tagumi. Bayan sallar isha tana idar da sallah ta je bakin ƙofa ta shiga bathroom da ruwa ta shiga kamar yadda Anti Rashida ta ce mata ta yi in sallar magariba ya yi. Tana fita ta saka kayan bacci, riga da wando, ta haye kan gado domin ta yi bacci. Tunani iri da kala-kala suka riƙa zuwa mata. Shikenan sun rabu da Kamal, mafarkinta da ta daɗe tana yi game da rayuwar da za su gina idan suka yi aure ya rushe kenan. Abun baƙin cikin da takaici, kowata mace a darenta na farko miji na ririta ta kamar ya goya ta ko ya haɗe ta tsabar tarairaya, amma ita wulaƙanci da tozarci aka yi mata. Bayan an gama fatattaka ta aka wulaƙanta ta aka tafi aka ƙyale ta, in ta ga dama ma ta mutu. Kwanciyarta ta gyara tare da rumtse idanuwanta, tuno da kalmarsa da ya fi komai tsaya mata a rai. Wa ya ce miki son ki nake yasa na aure ki? Sam sam bana son ki, na tsane ki. Sha'awar ki kaɗai nake, kuma ma daga zarar na kawar da shi zan cilla ki waje kamar yadda nake jefar da bal a cikin raga. Kamar ɗin ya samu ragowa ta. Ido ta kuma rumtsewa da ƙarfi, a fili take faɗin, ni ma na tsane ka tsana mafi muni. Ban taɓa tsanar wani irin ɗan adam ko wata halitta irin yadda na tsane ka ba. Da ƙyar ta tausasa zuciyarta har ta samu bacci ya ɗauke ta, domin in ta tuna irin waɗannan abubuwa ji take tamkar zuciyarta za ta fashe tsabagen baƙin ciki da takaici. Isman bai dawo gidan ba sai dare, ko da ya dawo bata ƙofar gida. Da ta taɓa ƙofar gida ta je a kulle, wucewa yayi ya haura sama. Bayan yayi wanka da abubuwan da ya saba yi kafin nan kwanciya, ya zari makullin ƙofofin gidan, daga shi sai boxers ya fita waje.
Bedroom ɗin da ke kusa da nata ya buɗe gaban wardrobe, ya isa tsakiyar wardrobe ɗin ya buɗe ya raba ta guda biyu. Duk ɗakunan gidan duk wanda suke a jere akwai ƙofa tsakaninsu wanda zaka iya bi ta ciki ka shiga na kusa da nashi. Ba za ka taɓa sanin akwai hanyar ba sai shi mai gidan ya san, shi kaɗai ya san da abunsa. Yana shiga rufe ya gyara zaman komai daidai. Can ya hango ta tsakiyar gado ta yi ɗaɗɗaya tana sharan baccinta. A hankali ta ko bakin gadon ya tsaya tare da zuba wa halittar ta idanuwa yana kallo. Wani irin rumtse idanuwa yayi tare da kuma buɗe su a kanta, wani irin muguwar sha'awar ta ne ke daɗa fisgarsa. Numfashi ya ja tare da kai hannuwa ya damƙe abar tasa da ya wani irin miƙa ya cicciko wandonsa. Ya wani lailaya shi kamar wani mai lallashin abun, kana ya haye kan gado. Kwanto jikinta yayi ya cakumi nonuwanta har jikinsa na ɓari, yana wani irin shafa su da ɗan mammatse su ta saman riga. Ɗan miƙa ta yi tare da cuno bakinta ta yamutsa fuska. Kana ta juya kai ta ci gaba da baccinta. Ido ya zuba a fuskar ta ganin duk a cikin bacci ta yi hakan. Ya lura yarinyar akwai ta da muguwar nauyin bacci. A hankali ya shiga zagaye kan nipple ɗinta da babban yatsansa yana ɗan ja kaɗan, yana ɗan abun nan kaɗan. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.